بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masu kallon mu, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin Duniyar Yara da Matasa, wanda Sunna TV ke kawo muku, ni Hauwa Sa'id nake gabatarwa. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri ne da aka tsara shi musamman don farfaɗo da tarbiyyar yara da matasa. Har ila yau shiri ne wanda yake iya zuwa muku ta fiskoki daban-daban. Wani lokaci za mu zo da manyan matasa, wani lokaci madaidaita, wani lokaci kuma yara ƙanana. To alhamdulillahi, yau muna tare da yara madaidaita, ko kuma in ce ƙanana, inda insha Allahu za mu tattauna akan maudu'i mai mahimmanci sosai sosai, wanda idan da mu manya da mu yaran gaba ɗaya za mu gyara, insha Allahu da za mu samu sauƙi a cikin zamantakewar mu na yau da kullum. Wannan maudu'i ba komai ba ne face faɗan gaskiya ko da a lokacin da yake da wahalan faɗa. Amma kafin mu faɗa da zurfi cikin wannan maudu'in, zan so manyan baƙinmu su gabatar da kansu. Zan fara ta right hand side ɗina. Malama, za mu so mu san sunanki.
Sunana Safiya Usman Hassan.
To masha Allah, Malama Safiya, muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Sunana Hauwa Sani Bukar.
To masha Allah, Malama Hauwa'u, muna farin cikin kasancewa tare da ke. Zan koma left hand side ɗina. Malama, za mu so mu san Masha Allah, Malama Anisa, ke ma muna farin cikin kasancewa tare da ke.
Anisa Aliyu Ahmad.
Sunana Abu Zar Aliyu Ahmad.
To masha Allah, Malam Abu Zarri, kai ma muna farin cikin kasancewa tare da kai. Kuma da kuke tare da mu daga gida, muna farin cikin kasancewa tare da ku, kuma muna fata za ku kasance tare da mu har ƙarshen wannan shiri. To idan ba ku manta ba, muka ce maudu'in da za mu yi magana a kai yau shine faɗan gaskiya ko da a yanayin da yake da wahalan faɗa. Telling the truth even when it is hard. So kafin mu fara, zan so in ɗan yi testing wa'annan manyan baƙi da suke nan. Kamar yadda suke zaune, za mu raba su kashi biyu kamar yadda suke zaune, nan ɓangaren mutum biyu, nan ɓangaren mutum biyu. Kuna ji? Zan gaya muku wani abu ne da misali mu ɗauka, za mu yi assuming hakan ya faru. Mun gane? Yanzu kamar misali da kuka zo nan studio ɗin Sunna TV. Mun fahimta? Kafin ku shigo nan, misali a ce ku biyun nan, sai wani abu ko kwalba ko kuma wani abu ya fashe ko kuma aka zubar da wani abu ko dai wani abu haka ya faru. Misali, mun gane? Sai a ce a zo a tambaya. Kun gane? A zo ana tambaya me ya faru, waye su waye suka yi haka. Me za ku ce?
Za mu ce mu ne.
Anya, Hauwa'u, ku gaya mu, ni gaskiya nake so mutum ya faɗa.
Zan ce ni ba ni ba ne.
Yauwa, ke kam za ki ce ke ba ke bace ko? Ke kuma fa?
Zan ce don Allah zan gaya amma kar a bige ni.
Shikenan.
Zan gaya gaskiya.
Masha Allah, masha Allah. To, za mu koma ɓangaren ku, Anisa da Abu Zarri. Kun ji dai abin da na faɗa ko? Misali a ce abu ya faru, abin da watakila idan mai shi ya gani ba zai ji daɗi ba, ko kun fasa wa mutum abu ko kun ɓata mishi abu, ko a gida ne, ko ma a ce misali a nan a studio kamar yadda na faɗa. Kun fasa watakila wani abu a nan a studio da kuka zo. Idan aka zo ko na zo gashi nan abu ya faru, tabbas abu ya fashe. Idan na tambaya, yaya za ku yi, me za ku ce? Abu Zarri, gaskiya nake so. Kun san dai maganar da muke akan gaskiya ne, faɗan gaskiya ko? To ka gaya min gaskiya, da me za ka ce?
Zan ce ni ne.
Za ka ce kai ka fasa? Da gaske tsakaninka da Allah?
Eh.
Me yasa za ka ce kai ne?
Saboda na san ni ne.
To, Anisa, ke fa?
Zan ce ni ne.
Ki gaya min gaskiya. Yanzu a ce an fasa wani abu ko kuma wannan mic ɗin da aka baki a ce ya tsinke a hannunki, kin tsinka shi. Sai gashi nan na zo ina tambayan ki, me za ki ce, wa za ki ce yayi?
Zan ce ni na fasa.
Za ki faɗi gaskiya?
Eh.
To masha Allah. To zan dawo kanku, Malama Safiya. Me yasa za ki ce, ki gaya mana gaskiya, kar ki damu.
Babu wanda zai yi miki bulala, babu wanda zai zarge ki, babu wanda su ma da suka faɗi za su faɗa, babu wanda zai ba su kuɗi ko sweet ko chocolate. Kin gane? Me yasa kika ce ba za ki ce ke bace, za ki ce baki san wanda ya ba ko kuma ba ke kika yi ba? Akwai dalili ai ko? Kuma wataƙila dalilin ki dalili ne da za a yi tunani a kai. To me yasa za ki ce ba ke bace?
Idan na ce ba ni ba ne, idan na je lahira Allah zai ƙona ni. Idan kuma na gayi gaskiya na a nan duniya in an hukunta ni, a lahira ba za a hukunta ni ba.
To amma yanzu da na tambaye ki ai kika ce za ki ce ba ke ba ne. Me yasa?
Saboda na san ba ni na yi ba.
A'a. To ai baki gane tambayan ba wataƙila tun daga farko. Ai ana muka ce mu yi assuming cewan kai kai.
Saboda na san ni na yi.
Da za ki ce ke kika yi kenan ko? To Hauwa'u, ke ma kika ce za ki ce, ke kam kika ce za ki ce za ki faɗi gaskiya amma kar a bige ki, wannan ya burge ni sosai. Mun gane? To abin da nake so in ji ra'ayinta, me yasa ta ce ita ce da farko da ta ce ita ce ta fahimci abin da yasa ta ce ita ce. Na so in ji ta ce watakila tsoron kada a dake ta ko tsoron kada a yi punishing ɗinta ko kuma wani abu makamancin haka, amma ashe bata fahimci tambayan ba ne ta ce ba ita ba ne, saboda ba ita san ba ita ba ne a reality. Maybe bata ji lokacin da na ce muna assuming ne cewan mu muka yi ba. Mun fahimta? So mutum yakan tsinci kanshi a wani situation inda ya aikata wani abu amma kuma sai ya zo ya yi ƙaryan cewan ba shi ba ne, ko ba haka ba ne? Yana faruwa ko baya faruwa?
Yana faruwa.
Abu Zar, ya taɓa faruwa da kai? Abu ya faru kai ka aikata ko kuma kai kai wani abun, a zo a tambaya sai ka ce ba kai ba ne. Ya taɓa faruwa da kai? Ko kuma kai kai abu a ce a zo a ga abu ya faru, ba maybe ba kai kai abu, sorry, sai a zo sai ka ce kai kai. Ka taɓa? Kamar menene?
A makaranta ne.
Me ya faru?
Mun yi laifi ne, ana karatu mun yi surutu, da aka zo na ce ni ɗaya ne.
Ka ce kai kaɗai kai? Ka ce sauran ba su yi ba? To me yasa ka faɗi haka? Me yasa ka faɗi haka? Saboda ka kare su? Eh? Me yasa?
Malamin na jin haushin su ne, yana son su yi laifi dama.
Ya dake su. To kai kuma kana yi don ka kare su. Ba ka so a dake su. Ko? Anisa, ke kin taɓa yin ƙarya? A'a, ni ba zan yadda da haka ba. Ko kun yadda? Ta ce ba ta taɓa yin ƙarya ba, zai yiwu? Anisa, ba ki gaya mana gaskiya bayan muna magana ne akan faɗan gaskiya ko da yana da wahala, ko a lokacin da yake da wahala. Yanzu in kika ce baki taɓa yin ƙarya ba, babu wanda zai yarda da ke, gara ma ki gaya mana gaskiya.
Na taɓa.
Me yasa to kika taɓa yi? A yaushe ne, me ya faru kika yi ƙaryan?
Lokacin da aka zubar da abu ne, a lokacin da ban ba da karatu ba.
Baki ba da karatu ba? Sai kika ce me?
Sai malamin mu ya zo ya ce a zo a karɓa mana karatu, sai aka rubuta wanda aka yi, shi ne na ce ni na bayar.
Kika ce ke kin bayar? Kika yi ƙarya. To me yasa kika yi? Don tsoron kada a dake ki ko? Don tsoron kada a kama ki da laifi. Shine abin da yasa muke yin ƙarya ai ko? Safiya, ke kin taɓa yin ƙarya?
Eh.
Me yasa? Ko kuma in ce me ya faru kika yi ƙarya?
A gida ne. An yi masa sai ya kwana. Sai na ce wa mama na in ɗumama, sai ta ce min eh. Sai na ɗauko kwandon roba. Sai na saka a cikin ruwan zafi da ya tafasa. Sai ya narke.
Roban?
Sai ya narke a ciki. Sai na ce inna lillahi, da ta zo. Sai ta ce min waye ya narka? Sai na ce ni ma ban sani ba.
Inna lillahi. Kika ce baki sani ba. Kuma bayan kin sani, to me yasa kika yi?
Saboda ina tsoron kar ta buge ni.
Kar ta buge ki. Hauwa'u, ke fa kin taɓa yin ƙarya? Ko ke ma baki taɓa ba? Kin taɓa. To me ya faru kika yi ƙarya?
Akwai wani lokaci ne mamanmu ta aike ni in je in ɗauko wani kofi mai kwalba. Sai da na je ɗaukowa sai kawai ban sani ba na ɗan ajiye shi sai ya faɗi. Sai na tattara na ajiye a gefe, sai mamanmu Lokacin ta zo kawai sai ranta ya ɓaci. Sai tana tambaya, sai ba a gaya ba, sai da na bari lokacin tana ɗan farin ciki, sai na je na gaya mata, sai ta ce mun ta yafe mu.
A lokacin da kika fasa baki ce mata kin fasa ba, ko? To, dalilin da ya sa muke yin ƙarya duka don tsoro ne, ko? Tsoron kada a kama ka da laifi ko kuma tsoron kada a yi punishing ɗinka da laifin da ka yi. Mun gane? Yawanci tsoro shi yake sa mu faɗi ƙarya. Kuma wani lokaci mu faɗi gaskiya, mu faɗi ƙarya, sorry. Kuma muna gani kamar faɗan gaskiya yana da wahala. Kamar yana da wahala mu faɗi gaskiya, ko? Eh, wani lokaci zai yiwu yana da wahala saboda abubuwan da yake tattare da shi. Mun ce saboda tsoro, saboda kana ganin kar a kama ka da laifi, kada a zarge ka, ko kuma kada dai a yi maka wani abin da ba za ka ji daɗi ba. Mun gane? Amma kuma mun san cewa faɗan gaskiya a ko da yaushe, a kowane irin yanayi, ko za a dake mu ko za a yi mana menene, shine abin da ya kamata mu yi. Mun san haka? Mun san cewa faɗan gaskiya a kowane irin yanayi, ko da za a dake ka ne, ko da za a yi maka menene, mun san cewa faɗan gaskiya shine abin da ya kamata. Mun sani? Ka gane, Abu Zari? Mun ce faɗan gaskiya wani lokaci yana da wahala, ko? To amma mun san cewa a ko da yaushe kuma faɗan gaskiyan shine abin da ya kamata mu yi. Mun sani? To idan har shine abin da ya kamata mu yi, mu a matsayinmu na mutane, ko? A ko da yaushe ba muna so mu kasance tare da waɗanda suke abin da yake da kyau ba? Ko ba haka ba? To me yasa tsoron kar a dake mu kuma zai ringa, ko kuma kada a yi mana faɗa zai ringa sawa muna faɗan ƙarya? Bayan a rayuwa kowa yana da abin da yake ganin idan yana yi shine abin da yake mutunta kanshi, ko abin da yake darajta kanshi. Kuma faɗan ƙarya yana daga cikin abin da yake sa mutum mutuncin shi ya zube. Ko ba haka ba ne? To ashe a koda yaushe faɗan gaskiya shine abin da ya kamata mu yi, ba wai don yawan mutanen da suke faɗan ƙarya ba, ba wai kuma don mu kare kanmu ba. Mun gane? Duk abin da kaga mutane masu yawa suna yi, komin yawan mutanen da suke yi, idan ba shi da kyau, ba shi da kyau. Ko da mutane masu yawa suna yi, ba zai sa shi ya zama abu mai kyau. Mun gane? In ji Allah yake cewa a Qur'ani, "Qul hal yastawi al-khabith wa at-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith." To a koda yaushe idan kana so ka zama mai mutunci, to kai ka tsaya a gefen da ya fi kyau, kar ka je gefen da ba shi da kyau. Mun san cewa faɗan gaskiya shi ma jarumta ne? Mun sani? Mun sani? Abu Zarri? Ka sani? Ka san cewa idan kai yanzu ka faɗi gaskiya, misali a ce na zo abu ya fashe, sai a lokacin da aka tambaye ni, ina ma da an ɗauki irin style ɗin Hauwa'u da ta ce ni dai zan faɗi gaskiya amma don Allah kada a bige ni. Ai duk laifin da ka yi, mamanka in ka gaya mata haka, za ka faɗi gaskiya amma kar ta bige ka. Ina jin ba za ta bige ka ba, sai dai in kullum kana aikata wannan laifin. Mun gane? To abin da nake so mu fahimta shine shi kuskure kowa yana iya yi.
Za ta ce maka kar ka ƙara yi.
Yauwa, shikenan, za ta ce maka kar ka ƙara yi.
Na uku to.
Shine wannan kam ganganci ne, ko?
Ka yi tsanani.
Ka yi tsanani. To masha Allah. To abin da nake so mu fahimta shine shi kuskure kowa yana yin shi. Ni ina kuskure, kuma kuna kuskure, wayanda suke kallon mu a gida ma suna kuskure, kowa yana yin kuskure. Mun gane?
Eh.
To duk lokacin da ka aikata wani abu bisa kuskure, ko ma da gangan ka aikata, idan aka zo ana tambayanka waye ya aikata kaza, ko kuma wani abu da ka sani ana tambaya, ya kamata ka faɗi gaskiya, to kar ka yadda ka ɓoye. Saboda me yasa?
Saboda gudun kar ka haɗu da Allah ranar gobe.
Masha Allah. Kuma saboda kai ka zama cikin jarumai, ba kana so ka zama jarumi ba? To jarumta shine faɗan gaskiya a ko da yaushe. Yana daga cikin jarumta ka faɗi gaskiya duk wahalan shi. An san yana da wahala, amma yana daga cikin jarumta ka faɗi gaskiya ko da yaya ne. Bari in gaya maka wani abin da baka sani ba ko kuma abin da baki sani ba. Faɗan ƙarya, idan kika faɗi ƙarya kenan kina tsoro ne.
Mun gane? Tsoro shi yake sa mutum ya faɗi ƙarya, ko kuma muna gani idan muka faɗi ba gaskiya ba, idan muka faɗi gaskiya akan abin da ya faru, za mu shiga wani trouble. Mun gane? Ko kuma muna ganin mun shiga uku, abin da za mu shiga ba zai ƙare ba. To amma idan ka faɗi ƙarya fa, shi Allahn da yake sama shi ya san ƙarya ka faɗa, shi ya san gaskiya. Kuma kamar yadda Hauwa'u ta ce, dukkan mu za mu zo mu mutu mu tsaya a gaban Allah, ranan gaskiya zai fito. To da ka faɗi gaskiya a nan duniya, mun gane? Shikenan a ce an yafe maka ya wuce. Muna fahimta? Da kuma ka faɗi ƙarya sai an je ranar lahira kana gani kamar abu ya wuce, sai kawai Allah ya kunyata ka, ya zo ya ajiye ka a gaban wanda ka yi wa ƙaryan, a ce ga gaskiyan.
Wanda ka faɗi gaskiya ko da za a kashe ka ne.
Yauwa, ko da za a kashe ka ne, gara ka faɗi gaskiya. Ƙarya ba shi da amfani. Saboda me yasa ƙarya ba shi da amfani? Waye zai iya gaya mu?
Saboda kar ranar gobe mu haɗu da Allah mu tari abin da zai dame mu.
Masha Allah. Abu Zarri, me yasa ƙarya ba shi da amfani? Anisa, kefa, me za ki ce?
Wanda ta faɗa.
A'a, ba na son yadda ta faɗa.
Saboda bari ya haifar ma abu mai kyau ba.
Masha Allah. Safiya, idan kai ƙarya me zai iya jawo maka?
Saboda kar ranar gobe ƙiyama ka je Allah ya ƙona ka.
To bari ku ji wani abu. Idan ka faɗi ƙarya, muddin yau aka kama ka da ƙarya, gobe aka kama ka da ƙarya, jibi ma aka kama ka da ƙarya, yana da illoli da watakila kai ba za ka iya fahimtar su a matsayin illoli ba ne, amma illoli ne. Mun gane? Idan ka faɗi ƙarya ko kuma aka san ka da faɗan ƙarya, to shikenan kai za ka zama babu, ba za ka taɓa faɗan wani abu kuma a ce gaskiya ka faɗa ba. Mun gane? Duk wani abun da ka faɗa kawai za a ce a wannan kar ba ku yadda da shi, kawai ƙarya yake faɗa.
Saboda ya saba yin ƙarya, ko da ya gayi gaskiyan ba za a yarda ba, a ce ƙarya ne.
Ba za a yadda ba. To kaga ka yi losing trust ɗinka a wurin mutane. Ba za a yadda da abubuwan da kake faɗa ba.
Kuma sun ma shaida ba mai kyau ba.
Sosai. To ƙarya yana sa ba za a yadda da maganan da kake faɗa ba, ba za a yadda da wannan a duniya ma fa kenan. Ko a cikin ƴan uwanka kai magana za a ce kai wannan maƙaryaci ne, kar ku yadda da shi. Haka muke so mu zama?
Za ka ji kamar an tsane ka ne.
Ba za ka so a ringa ƙin magananka ba, ba za ka ma iya so ka shiga cikin mutane ba.
Ba za ka iya shiga cikin mutane ba.
Saboda maganar da za su jefe
Kar a kunyata ka.
Kar a kunyata ka. To saboda haka gara ka dinga faɗan gaskiya ko da yana da wahalan faɗa. Mun fahimta? Ko da yana da wahalan faɗa ka faɗe shi.
Saboda akan ka je ka haɗu da Allah nan gwanda ka gayi na duniya.
Gara dai na duniyan nan, gara ka faɗi gaskiyanka a duniya.
Na duniyan ma kaɗan ne.
Kuma bari ka ji, idan ka zo ma aka abokanka su ta cewa ba za su yi abu da kai ba, bayan haka kuma ranar gobe kiyama ma ka zo ka sake haɗuwa da Allah. Mun gane? To Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wanda rayuwar shi shine abun koyi a gare mu ko? Shine muke kallon madubin rayuwar shi, muke kallo mu ma mu koya ko? Shi yake gaya mana a cikin hadisi, yake cewa gaskiya yana sa mutum ya sa yana kai ka ga alkhairi. Mun gane? Gaskiya yana kai ka ga alkhairi, alkhairi kuma yakan kai ka ga aljanna. Mun gane? Saboda haka idan ka yi gaskiya, abin da za ka samu bayan gaskiyan da kai shine alkhairi. Mun fahimta? Bayan kuma ka samu alkhairin, mai alkhairin kuma zai haifar maka, zai sa ka shiga aljanna.
Ko wasu ma an ka gayi gaskiya sun tsane ka, to a nan in sun tsane ka a nan, in ka je gurin Allah ba zai tsane ka ba.
Allah kuma ba zai tsane ka ba. Sosai haka ne. Kuma wani dalili da zai sa mu ringa faɗan gaskiya shine saboda muna son mu zama masu gaskiya, muna so mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan ba mu manta ba, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam tsaban gaskiyan shi da riƙon amanan shi ake ce mishi me?
Al'amin.
Al'amin. Tun lokacin da ma musulunci bai zo ba.
Amintacce.
Mun gane? Saboda me yasa? Saboda gaskiyan shi.
Saboda gaskiyarsa.
To ba ma so mu yi koyi da shi?
Muna so.
Lokacin da ma ya kawo musulunci, me yasa wasu suka amince da shi, suka karɓe shi, kamar abokin shi Abubakar Siddiq yana daga cikin waɗanda suka fara karɓar musulunci. In fact, Abubakar lokacin da aka ya fara jin labarin musulunci ba a bakin manzon Allah ya fara ji ba. Mun gane? A bakin suwa ya fara ji? A bakin mutane ya fara ji. Amma me ya ce musu?
Sai ya ce musu tabbas Annabi ya faɗi haka, ya ce shi manzo ne, an aiko shi. Suka ce ya ce to in har ya faɗi haka to gaskiya yake, kuma ni na amince, na yadda. Me ya jawo haka? Aka yadda da Annabi ba kafin ma a ji daga bakin shi? Saboda gaskiyan shi, saboda Abubakar ya san cewa Annabi ba zai yi ƙarya ba. To kai haka kake so ka zama a cikin mutane, ko kuma kana so duk abin da ka faɗa a ce ba haka ba ne? Ba ka so ka zama haka. Mun gane? To duk da haka Annabi da ya kawo musulunci me aka yi? Wasu suka zage shi, wasu suka ringa ƙaryata shi, wasu suka, amma bai sa, wasu ma suka jefe shi, amma bai sa ya yi ƙarya ba don a so shi. Mun gane? Sai ya ci gaba akan gaskiyan shi, ko ma a so shi ko ma a ƙi shi, shi dai yana kan gaskiyan shi. To amma da ya tsaya ya jajirce akan gaskiya, me ya faru? Yau gashi nan mu ma har mun yi musuluncin, Annabi baya nan. Shekaru nawa yau Annabi ya yi baya nan, baya duniya, amma har yanzu ana koyi da shi, kuma ba yanzu kaɗai ba. Mu ma idan muka mutu, wasu a bayan mu ma za su yi koyi da shi. Saboda me? Saboda gaskiyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Da shi makaryaci ne ko kuma an taɓa samun shi da ƙarya ko kuma yakan yi ƙarya, addinin musulunci zai zauna ya riƙo ya kafu haka? To ashe gaskiya, daga cikin ribar gaskiya shine abu, duk abin da ka kawo zai zama abu mai ɗorewa. Mun fahimta? Duk abin da ka kawo zai zama abu mai ɗorewa. Kuma daga cikin ribar gaskiya shine Allah ma zai so ka. Saboda Allah shi at-tayyib ne, kuma duk wani abu mai kyau shine abin da Allah yake so. Kuma dukkanmu nan babu wanda baya son Allah ya so shi, ko? Sannan kuma shi gaskiya yana sa kai ma ka ji zuciyarka ta nutsu. Mun gane? Kai ma da kanka za ka ji nutsuwa a cikin zuciyarka. Ba za ka samu wani tararradi ko kuma ka je an jima kana tunanin tab, yanzu fa na yi wa mama na ƙarya. Ranar da ta zo ta gane duk wanda ya ƙarya baya aka ce wai, shi yasa ake cewa wai ake ba da misali ma da wanda bai da gaskiya, a ce yana ta kaza, yana ta kaza kamar mara gaskiya. Mun gane? Saboda shi gaskiya zai nuna zaka ga baka da nutsuwa a cikin ranka, a cikin al'amuranka ma baka da nutsuwa. Idan baka da gaskiya, by appearance ɗinka za a gane. Yanzu yanzu za a gane baka da gaskiya. Me yasa? Saboda a cikin zuciyanka babu nutsuwa. Mun fahimta? Amma idan ka faɗi gaskiya, ko meye za a yi maka dai za a ganka kana nitsa, kana wuri guda, baka da irin biribiri, baka da irin abin da zai fahimtar da mutane cewa kana cikin wani irin yanayi.
Ko ma wasu sun tsane ka, to wasu ma suna son ka. In ka yi gaskiya wasu sun tsane ka, kana son su dawo su daina tsanan ka ma, to ka dai gaskiya.
Sosai. Gaskiyan nan dai shine babu amfanin yin ƙarya. Mun gane? Babu amfanin yin ƙarya ko kaɗan, ko kaɗan, ko kaɗan, ba shi da riba. Kuma idan kana so ka zama ƙasƙantacce, ka zama wulaƙantacce, ka zama wanda ba shi da daraja, wanda idan ya yi magana ba za a saurare shi ba, wanda idan ya faɗi abu ba za a ga gaskiyan abin da yake ba, to ka ringa faɗan ƙarya. Kin ji Anisa? Kina so ki zama haka? Kina so ki zama duk abin da kika faɗa ba za a ringa gaskata ki ba? Kina so idan kika faɗi magana kafin ma ki rufe baki kawai a ce wannan maƙaryaciya ce, kar ma ku saurare ta?
In mai gaskiya yana yin
Kina son haka? Ba za ki so ba ko? To saboda haka a ko da yaushe mutum ya tsaya akan gaskiya. Mun gane? Ko da yaushe mutum ya tsaya akan gaskiya, komin yaya wahalan gaskiyan yake dai, ka tsaya akan gaskiyanka. Mun fahimta? Saboda haka wani abu ne zai samu mu tsaya akan gaskiya? Abu Zaid, wani abu ne kake ganin idan muka lizimce shi zai samu mu tsaya a gefen gaskiya, a koda yaushe za a same mu cikin gaskiya ba tare da ya jawo mana wulaƙanci ko kuma wani ƙasƙanci a cikin al'umma ba? Masha Allah, yana daga cikin abin da dama zan faɗa, mutum ya zama a koda yaushe yana addu'a, yana roƙon Allah. Allah ya sa shi cikin masu gaskiya, Allah ya sa ya ringa faɗan gaskiya, Allah ya sa ya ringa tsayawa akan gaskiya, Allah ya nuna mishi gaskiya a matsayin shi na gaskiya, kuma Allah ya ba shi ikon bin gaskiya. Mun fahimta? Safiya, wani shawara za ki bamu wanda zai sa mu ringa tsayuwa akan gaskiya?
Riƙon amana.
Riƙon amana? A'a, a cikin Riƙon amana shi ma zai iya sa mu tsaya a gefen gaskiya. Amma wani irin ɗabi'a ne kike ganin me za mu yi wanda zai sa mu zama kusa da gaskiya a koda yaushe?
Kamar da ya faɗa.
A'a, ni ba na son kamar yadda faɗa, ke ma ki faɗi naki. Ka ringa tuna Allah, ka ringa tuna cewa Allah yana son masu gaskiya.
Mu yi koyi da sunna Annabi.
Yauwa, mu yi koyi da sunna Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu yi koyi da Annabi a koda yaushe. Anisa, kefa? Muna yin addu'a, ya ce addu'a, ai ke ki faɗi wani abu daban. Mu ringa tuna kuma faɗin gaskiya shi jarumta ne. Duk wanda muka ga yana faɗan ƙarya ma mu ɗauka wannan mutumin, wannan shi ba jarumi ba ne. Because jarumta yana daga cikin ka iya tsayawa ka faɗi gaskiya ko da yaya ne. Aka ce qulil haqq walau kana murran, ko da yana da ɗaci ka faɗe shi. Sai dai yana da kyau kuma ka ringa faɗan gaskiya a cikin me, a cikin lumana mai kyau. Mun gane? Kamar yadda ta faɗa, ka roƙa ma da farko cewan za ka faɗi gaskiya amma da Allah kada a dake ka. Ko kuma idan ka aikata abu, to kafin ma a zo a kama abun, kafin a zo a gane abun, kai sauri ka je kai da kanka ka faɗa cewa ga abin da ya faru, don Allah a yi haƙuri a yafe maka, ba da gangan kai ba. Mun gane? Wannan zai taimake ka. Idan ka aikata abu, kawai ka je da wuri ka samu mamanka ko wanda ka yi wa ko ma waye, ka faɗa mishi tun da wuri, ka ce da Allah a yi haƙuri, ba ka sani ba, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Mun gane? To mu sani gaskiya yana da riba sosai, zai sa mu ribatu, zai sa mu samu alkhairi, kuma zai sa mu shiga aljanna. Mun gane? Kuma zai sa a duniya mu rayu rayuwa mai kyau, rayuwar da kowa yana darajta mu, irin abin da kowa yake so kenan a rayuwar shi. Mun gane? Muna fata wannan darasi da muka yi zai encouraging ɗinmu a koda yaushe mu iya faɗan gaskiya duk wahalan gaskiya. Mun gane? Kuma Allah ya sa mu iya encouraging wasu masu faɗi gaskiya a duk lokacin da abu ya faru. Da wannan muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.